Nan titin zuwa Ɗorayi ne bayan Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Nan ma dai wasu ba a san ko su waye ba ne suka yi wannan ta'annati wajen farfashe silab-silab na kwata a wannan guri. To, abin tambaya dai ga 'yan uwana matasa da sauran waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi, shin idan an yi irin wannan abu da kuɗin mu fa za a ci gaba da gyara wannan abubuwa? To, ga dai yadda gurin yake wakana a daidai wannan lokaci, a daidai lokacin da ake ci gaba da bin umarni na mahukunta dangane da sanya dokar hana fita da zirga-zirga. Ga yadda dai guraren suke yanzu a wannan guri a wannan dare, ga yadda gurin yake gudana. Ka ga da yadda dandazon matasa ɗin nan sun farfashe wannan kayayyaki, wannan slab duk sun fashe shi, duk an fashe shi. Kirana kamar yadda na ji shi shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na gargaɗi da jami'ansu da kada su kuskura su sai irin waɗannan kaya da mambobinsu. Mu ma muna ƙara kira da a daure, a yi haƙuri, a kiyaye kar a sai wannan kaya, domin in ba a siye matasan ba za su ringa ɗiban wannan kayayyaki. Ga dai yadda wuraren. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai tsaye titin gidan gwamnatin jihar Kano kenan a daidai wannan lokaci a yammacin wannan rana. Nan shine guraren da ake zargin wasu da ba a san ko su waye ba sun farfasa slab tare da ɗiban dukiyoyin al'umma. Zuwa yanzu gurin nan da ya ka agaji a ci gaba da kare dukiyoyi a wannan guri. Sannan kuma nan dai shi ne irin slab ɗin da ake zargin an farfasa an kuma ɗebi rodukan gurin. A daidai wannan lokaci da ake ci gaba da zaman gida bayan sanya dokar hana zirga-zirga, zuwa yanzu dai ga yadda take kasancewa. Yanzu haka ga gadar Ƙofar Nasarawa da ke nan Kano. Gadar Ƙofar Nasarawa kenan a daidai wannan lokaci